Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko. Kashi na 28 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Lokaci na ja, Hamida har ta kwashe wata 5 a gidan Nabil. Suna zuba soyayya, ta goge sosai, ta ƙara wani irin wayewa. In ka ganta sai ka rantse ba ita bace, ta zama mai aji. Lokacin kuma ya maida ta SS3, ta zana WAEC da NECO. Ganin yanzu tana da ƙoƙari, ta iya karatu da rubutu. Turancin ma tana ɗan tabawa, sai dai ba irin mai yawa sosai ba. Wannan sai a hankali. Islamiyya ma kanta ya buɗe matuƙa. Yau final exam suka zana, tana ta faman murna. Ta shigo gidan, shi ma bai daɗe da dawowa ba. "Congratulations, my wife." Washe baki ta yi ta furta, "Thanks. Yau na yi kandi, sai hutu da hidima akan mijina." Fuskar ta ya kalla da take washe baki tana murmushi. Yana kallon labarai a TV. "Ya kyakkyawa, wallahi ciki na fa sai kumbura yake, yana tauri. Kullum har motsi nake ji." Nabil ne ya murmusa ya ce, "Na ce miki tun ranar nan ciki ne da ke, kin ce ki Allah kiyaye, baki da komai. Yanzu kika fara hankalta ko? Kalli fa yanda kike cin abinci kullum kullum kamar hauka. Gashi cikin ki ya fara fitowa." Hamida da sauri ta ce, "A'a, kiba ce, teɓa ce. Har yaushe aka fara amarcin za a ce wani ciki? Ni wallahi in dai muka je asibiti aka ce ciki ne da ni, to kuwa a take a nan za a bani tsarin iyali, domin gaskiya ba zan iya ba. Tun yanzu za a ce wani ciki ne da ni?" Kallonta Nabil ya ce, "To sannu, ke ce mamijin da zaki ce wani? Dama an gaya miki shi tsarin iyalin hauka ne da zaki ce shi za a baki da cikin naki? To kuwa in dai haka ne, idan na haihu sai yi tsarin iyalin, domin gaskiya ba zan yadda ba." Kallonta ya yana murmushi, ta wani zauna jakab akan cinyar shi. "To maza, garin tsalle tsallen ki da ki je ki zubar da cikin naki. Kin ga, tashi ki shiga kicin ki sama min abin da zan ci, domin yunwa nake ji." Shiga kicin din ta yi, kafin ta fara girkin sai da ta haɗa complex ta ci ta koshi. Tukunna ta ci gaba da girkin. Washe gari bayan ya shirya, ita ma ta shirya, ce da ko hijabin ki kafin na wuce mu je asibiti. "Gaskiya ni ka ƙyale ni, bana son zuwa asibitin nan. Ba fa wani ciki. Kin ga, ki tashi, bana son sakarci." Haka ta tashi, hijabi ta saka har ƙasa. "Wai baki da niqab ne?" "Gaskiya ba ni da shi." "To tashi mu tafi a haka." Wani private hospital suka je, suna zuwa Nabil ya ga da Amal a can. A can yake aiki. Nabil suka shiga dai, yana fitowa ya gansu Ahmad sai bin Hamida yake da kallo. Ganin ta yi uban kyau, ta wani goge gwanin ban sha'awa. A ransa ya ce, "A haka ma a hijab kenan." Nabil tsaki ya ja, Hamida ta ce, "Bari na gaishe shi." "Wallahi kina gaishe da shi sai kin ga abin da zan miki. Wani irin iskanci da wannan zaki gaida shi? Me ya haɗin ki da shi? Allah tashi mu bar asibitin nan. Wallahi ko a hanya kuka haɗu kika kula shi ban sani ba, to ban yafe miki ba. Na faɗa miki, tashi." Nan ya fusgi hannunta suka fice tare da shiga mota suka koma wani asibitin, domin cewa yi ma ba za su ga likita a cikin asibitin ba. Ciki ya tabbata, domin kuwa cikinta wata 4 da aka gwada. Murna Nabil yake sosai, ita ma haka. Ta ce, "Ɗan daɗi ya dawo. Lalle kuwa dole mu yi murna, mun samu ɗan aiki. Idan mace ce zan mata kayan kicin in gyara a 'yata domin yanda za ta wuce wasa. Idan kuma namiji ne shi ma haka zan zauna na bashi tarbiyya daidai yanda zai kula da mata auren shi." Dariya yake ce, "Tun ba a haifa ba har za a fara wani zancen auren ya koɗa." Gidan Mimu suka wuce, suna shiga Mimu ta ce, "Na ga kuna ta fara'a. Lafiya kuwa?" Nabil ne ya ce, "Jika kika samu fa shine." Hamida ta ce, "Wata 4 aka ce mana." Tana faɗa ta sunkuyar da kai ta shige kicin. Mimi ta ce, "Gwara ma ki fito min daga kicin. Idan kin haihu na ga yaron. Wannan rashin kunya ta ko har ina? Ko ku ba kwa jin kunya komai ne, ko saya ba kwa yi?" Tuwo ta gani a cikin kicin ɗin haka ta ɗebo ta fito da shi. Mimu ce ta ce, "Tuwon fa Abba ne. In ya zo ki ce surukarsa ta ci," cewar Nabil. Abba ne ya shigo ya ce, "Na ji ana gulmata." Dariya suka ta ce, "Tuwonka ne saura kaɗan," domin rumbu ta kwashe tana ci. Kallon Hamida ya ce, "Shakira kenan." Dariya suka yi, Mimu ta ce, "Ai sunan ya dace da ita. Gashi nan sai kwasar girki take yi."
Kallon Nabil ta yi Hamida ta ce, "Na faɗa?" Nabil ya ce, "A'a." Abba ya ce, "Me za a faɗa min?" Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Ya ce kar na faɗa, ina so kuma na faɗa." Abba ya ce, "Faɗi." Nabil ya ce, "No, Mimi za ta faɗa maka." "To ku bar min gidana, kar ku takura min, bana son surutu." Sai da ta cinye tuwon, Mimi ta zuba mata wani a katon plus. Tuwon shinkafa ne da miyar ɗanyen kuɓewa suka ɗauka suka yi gida. Sai da suka fita Mimi ta faɗawa Abba, maganar ciki ce fa take so ta yi maka tsurku. Murmushi ya ce, shine ake ta wani yayatawa kai, amma yaran nan da shiririta suke. To in ya girmama kowa zai gani. Mimu ta ce, na ji daɗi wallahi, ina so a tara min jikoki, inda ni Allah bai bani ai yara masu yawa ba. Akwai wata marainiya da na gani lokacin da muka kai ziyara da 'yan uwana suka taimaka musu. Yarinya ce mai haƙuri ga hankali, shekarar ta 16. Zan ɗauko miki ita ki riƙe ta a nan, a bata ilimi, ai taimako ne abin. In kin ganta za ki so ta, kyakkyawa ce kamar Hamidan Lele. Ni suna yi min ma yanayi. Cewa ta ina so ka kawo min, ai taimako ne. Dama an ƙwace min Fadila tana can, ya na iya. Sanuwar da su Ihsan duk sun fitar da matan da za su aura. Matan ma sun kawo mazajen su, wasu a dangi wasu kuma a wani wajen suka samu. Shirye-shiryen biki ake yi, za a tafi Abuja a sha bikin yaran yaya Ubaidu da na Sanata Abbas. Hamida sai murna take yi za su tafi da Lele. Dama ba su kula, jiran exam suke yi. Maza huɗu mata huɗu za a aurar, sai kuma masu tasowa na nan gaba. Nabil ne ya musu ɗinkuna na alfarma, biki saura sati ɗaya Mimi tuni ta tafi can. A kuwa saura kwana 3 a fara ya tafi can. Sa Hamida ana gobe za a fara ibin suka sauka a Abuja, ita da Nabil ɗinta. Hamida ta kalli gidan sanata wanda har family ɗin Ubaidu can suka koma gabaki ɗaya a gidan. Za a sha shagali saboda girman shi. Ta ɗau wanka an sha takalmi mai tsini. Nabil ta gani ya karɓi ki a hannun wani mai aiki a gidan. Masu aiki sun ɗaukar musu jakar kayan su sun bi bayan su. Wani ɓangare da ba kowa Nabil ya buɗe. Haɗaɗɗen ɓangare ne ya sha gyara, sai kamshi ne da sanyin AC ke tashi. Ya ce, "Fifi na a nan zan zauna. A nan na zauna sanda ina gidan nan. Gashi Allah ya yi zan shiga nima." Ta furta. Kasancewar a jirgi suka zo babu wata gajiya mai yawa, kayansu suka ajiye suka fito zuwa ɓangare inda manya suke tare da iyaye. Har sa fada a can suke da matansu. A nan suka kwashe gaisuwa sannan suka tafi inda dangi suke. Suna shiga katon falo Hamida ta ga Sanuwar maza da mata ana ta labarin duniya ana dariya. Har da dattijai suna ta tsokanar yara. Hamida tana shiga suka hau ihu, ga Shakira ga Shakiran Lele. Dariya Hamida ta saki ba shiri ta shiga ciki. Aka hau hirar duniya da ita. Fatima ce ta kalli Hamida ta ce, "A'a, fifin Lele, ashe an haɗu da abin." Hamida ta ce, "Wallahi Allah ya nufa." Suka dinga dariya, Lele ne ya shigo suka yi tsit. Ana mushi sani da zuwa suka gaisa, ya ce, "Ana ta zuba shirman surutu ko?" Wajen Hamida ya karasa tare da mata da kunne cewa zai je wajen wasu abokansa sai dare zai dawo. A dawo lafiya ta mishi ya fice, suka ɗora da surutunsu. Ana ta abin dariya. Hamida ce ta ce, "Bayan Allah, ina so fa in bawa ciki na abinci domin yanzu bana jure yunwa, nuna mini kicin." Nuna mata suka yi, ta shiga ta ga abinci kala-kala. Nan ta ɗauki abin da take so ta ci. Ta dawo suka ci gaba da hirarsu. Akwai wani yaro ɗan gidan sanata Fauzan, baya son magana, bai wuce shekaru 24 ba. Shi kaɗai ne a falon yake harkokinsa a gefe. A gidan ya fi kowa kyau in ka cire Nabil wanda shi nashi na daban ne. Amma Fauzan ya haɗu sai girman kai. Duk family ɗin ya fi su nuna isa da mulki. Domin yana jin kansa, tasu ta fi zuwa ɗaya da Nabil. Domin Nabil shi ma cewa ya fi kowa hankali. Sai bayan an gama biki suka da gida, an ji daɗi an yi zumunci. Biki ya kayatar an kashe naira. Bayan watanni Hamida cikinta ya tsufa sosai. Domin kuwa za ta iya haihuwa ko yau ko gobe. Shi yasa yanzu ba ta wani hayaniya sosai. A kwance take amma ita kaɗai ta san abin da take ci. Nabil yana bayan ta ya fara bacci kaɗan kaɗan. Ta ce, "Mara ta fa tun safe take ciwo kamar zan haihu."
Ba haihuwar ba ce kila, aikin saba jin haka. Ya juya ya ci gaba da baccinsa. Hamida ce ta fashe da kuka ta ce, na ce maka ban da lafiya ka ƙi kula ni, wayyo Allah ciki na. Ta dawo kasan gado. Nabil ne ya ruɗe, ko wanka bai ba, saka kayan baccinsa. Ya ci bota suka yi asibiti. Wajen ƙarfe 12 ne na dare sai da suka je asibitin ya kira Mimi ya faɗa mata ta taho asibiti. Sai faman kuka Hamida take yi, bata san inda hankalinta yake ba. Ta ga asibiti tun mutane ga su nan ana ta hada-hada. Duk inda aka wuce da ita, kafin a shiga da ita labour room sai ta ce, ku tafi masallaci ku yi sallah. Ku tafi masallaci ku yi sallah. Haka take bin dandazon mutane duk inda aka wuce da ita tana faɗa. Sai da aka shiga da ɗakin ne ta kalli Nabil da Mimi ta ce, don Allah ku je ku yi sallah. Ni ma sallar nake so na yi. Dama ita ba ta juriyar ciwo. Duk ta cika asibitin da kuka. Tana, lele kai ne ka ja mini. Sai da na faɗa maka marata tana ciwo amma ka share ni. Wallahi ɗana bai yi niyyar zuwa yau ba, amma gashi ka ja mini. Mimu ce cikin jin haushi ta ce, da Allah ki rufe mana baki, ke dama baki da hakurin ciwo. Kowa ai ya san yadda haihuwa take. Dan Allah ba zan iya ba. Lele na munafiki bakin kwarto, ai duk kai ka ja mini. Nishi ta fara yi, masu karɓar haihuwa suka ƙara haihuwa kanta. Ni ba zan haihu a gaban surukata ba. Dan Allah ku ce ta fita. Mimu ce ta ce, ai ke sai gyaran Allah, duk haihuwa sai kin yi mana wani abun kunya. Da wuya ta wuya sai gashi ta kasa magana. Har ƙarfe 1 Allah ya sa ta haifo ɗanta namiji katon gaske mai kama da Nabil. Mimu sai murna take yi, sai ga Hamida an da normal. Tun kafin ma a gyara ta da kanta ta ce za ta yi wanka. Mimu ruwan zafi ta je ta ji akwai a ban ɗaki ɗin ta haɗa mata. Tun da dama asibiti ne babba, duk abin da kake so akwai, babu ƙazanta. Wanka ta da ruwan zafi ta shirya kanta. Mimu ta bata doguwar riga baka ta saka, ta fito kamar ba ita ba. Sai kunyar Mimi take ji. Ta ce, dan Allah Mimi ki yi haƙuri. Dariya ma ta bata ta ce, ai ke kam kin ji kunya. Hamida, haihuwarki ta farko ma fa haka kika yi. Allah ma ya sa operation aka yi miki. Amma da haka zaki ta wannan surutan naki. Ɗakin hutu aka canja mata, sannan Mimi ta haɗa mata tea mai kauri ta sha. Nabil wanda yake rungume da ɗansa ya ga mai mashi addu'a, Mimi ta ce ya shigo, ya shigo yana mata sannu. Hamida suka balle da hira. Nabil ne ya kalli gadon da Hamida take kwance, zaro ido tare da furta, Mimi na shiga uku. Matata za ta mutu fa, don Allah kalli jini. Ita kanta Hamida ana ta hira bata san jini ya balle mata ba, yana ta malala. Ai tana juyawa da ta gani sai ta fashe da kuka. Domin kuwa jini zuba yake yi kamar famfo. Ya kikice sai neman jefar da bebin yake. Mimu ce ta karɓa da sauri ta fita ta kira likita. Nabil ma fita ya dada wasu matan. Tana gani ta ce, amma an bata tea ko? Mimu ta ce, yi an bata. Wani lokacin ba a ba wacce ta yi ruwan zafi ta sha, saboda idan mai zubar da jini ce yana jin zafi zai balle mata, dama kaɗan yake jira. Nabil cikin fada ya ce, da Allah malama ki daina mana surutun iska. Ki kula da matata, wallahi idan na rasa ta sai na daure ku. Kun san yadda nake son ta, za ku yi min ganganci? Hamida kuwa tun ta fara ƙoƙarin sumewa, jinin ta kawai malala yake. Ummi tana ɗaga ta sai gashi yana ƙara zubowa. Hannu Nabil ya ɗora a kaya fara kurma ihu yana zubar da hawaye. Hamida idan ta tuni ya fara juyewa, alamun za ta suma, sai kira take a kira mata babba. Kafin mata rufe baki kuma sai idan ya rufe. Nabil sai girgiza Hamida yake yana kuka yana, ba za ki mutu ba, dan Allah ki buɗe ido. Idan ta buɗe ido kuma sai ta ƙara komawa. Kuka yake wiwi yana sumbato. Likitan ne ya shigo ya ce ai sauri a kawo waɗanda za a ɗibi jinin su sai a ƙara mata, yanzu suna da ɗaya za a ba da aron ɗaya idan an sa mata, amma za a biya. Mimu ce take, dan Allah ku taimake mu, ko ma me a yi mata. Sai ka ce ba asibitin kuɗi ba kuna kallon yarinya. Kai kuma Nabil ka je ka samu waɗanda za a ɗibi jinin nasu. Fitowa ya sai sauri yake yana haɗa hanya yana neman wayarsa. Duk ya gigice bayan wayan ma tana aljihunsa. Sai daga baya an kare ya ɗauko su amma da kira da su Sale ya ce su taho asibiti, jini ake so. Nan fa suka fara tattaro yan uwa da abokan arziki. A daren suka je asibitin, cikin gaggawa aka gwada mutum biyar. Duk lafiyar su kalau, kuma ya zo ɗaya da na Hamida aka ɗiba. Dama mata allurori, an sa mata leda ɗayan da aka fara kaiwa aro. An sa mata Sannan an gyare ɗakin, ita ma an gyare ta, an sa mata riga asibiti, kamar ba ita ce ta ɓata gadon ba. Nabil yana gefen ta ya zuba tagumi, sai kallon ta yake yi. Duk duniyar ta yi masa zafi, burinsa Allah ya bawa Hamidansa lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah